To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a kowane lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. A hannun dama na gani tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa. Kusa da shi kuma akwai Ayi Kullun, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Hannun haguna kuma akwai Autan Ɗan Bunza mai matasa. Kusa da shi akwai Aljanin Bahagon Nasarawa. Dukan ku muna yi muku barka da shigowa wannan zaure.
Barka dai.
To za mu fara da autan, za mu fara da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, a wani gagarumin biki wanda za a yi a wannan sati, wanda ya haɗa biki biyu ne. Akwai ajo na yara guda biyu, ɗaya daga ɓangaren Jamus, ɗaya kuma daga ɓangaren Kudu. Duka matasa ne wanda suke tasowa a harkar nan ta dambe. Akwai wato Arma Autan Ramadan, wanda ake tunani zai gaji Ramadan. Akwai kuma wato Shagon Shagon Mada, ko Aljanin Shagon Mada, wanda shi kuma yaro ne daga ɓangaren Kudu, wanda shi mai gidan dambe jihar Nasarawa Umar Idris Ɓamɓarewa ya shirya musu ajo. Sannan akwai gagarumin biki wanda za a yi na Sarki Ɗan Isa Foundation, wanda za a shi ma rana ɗaya da wannan ranar ajo ta waɗannan yara wanda aka sa musu ajo. To zan fara da shi mai gidan damben jihar Nasarawa, mu ji me ya shirya a wannan gagarumin biki kafin mu je ga waɗannan 'yan dambe da kuka mu tare da su, wato 'ya'yan Jamawa wanda suke neman abokan duka. Ɓamɓarewa, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sarki yaki kuma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulanin Afirka gaba ɗaya. Sarki yaki kuma wada da Honorable gwamnan mu na gobe idan Allah ya so yarda. Sannan kuma sarki yaƙin Injiniya A. Sule, gwamnan talakawa. Muna mika godiya da Allah ya kawo mu wannan rana Talata, inda za mu gabatar da ajo na Arma da shi da Shagon Shagon Mada, wanda za mu shirya musu wannan ajo. Sannan akwai gagarumin biki da muka shirya, wanda Sarki Ɗan Isa Foundation zai ba da matasan ƙananan yara wanda suke zuwa tallan fiye wata da suke ɗan saide-saide a wannan kofan gida, zai ba su gudumawa har ma zuwa wa'yansu. Wa mun shirya wannan biki, Sarki Ɗan Isa zai zo da shi da jama'an shi tun ranar Juma'a idan Allah ya so yarda. Kuma babu abin da za mu ce wa Sarki Ɗan Isa sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri, Allah kuma ya albarka wa iyayen shi da gudumawa da yake ba 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, da su Alhaji Haka Shankari, su Alhaji Tanko daraktan magina, su Aminu mai anguwa, muna miƙa musu godiya, su Alhaji Haruna ɗan kasa mai gwari. Muna kallon duk irin ƙoƙarin da suke yi, ba don ƙarfin mu ba, ba don dabarar mu ba. To amma wannan taron na Sarki Ɗan Isa zai ɗauki hankali, taro ne wanda ba taɓa yin irin shi ba, wanda kuma za a yi shi tun ranar Juma'a, za a ga maraba ta canza, wanda mun gayyaci 'yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa. Sannan akwai dambe da muka haɗa tsakanin Bahagon Mai Takwasara da ai kullum za a yi wannan damben masha Allah. Sannan ga dambe nan tsakanin Garkuwan Kurma da shi da Aljanin Bahagon Nasarawa. Duk da na ga kaman Aljanin Bahagon Nasarawa yana tsoron damben, amma dai za a yi. Saboda haka in Allah ya so yadda za mu yi wasanni sosai. Sannan Yar Mage baki daɗin goyo shi ma yana hanya zai zo wannan taro na Sarki Ɗan Isa. A kaman 'yan dambe da yawa kudu da arewa da gurmaɗa suna cikin wannan taron za su zo. Sannan za ku ji daga bakin shi ma Sarki Ɗan Isan wannan taro da za a gabatar. Saboda haka ni iya jawabin da zan yi ma mutane.
Ɓamɓarewa, kafin mu sake zagayowa kanka, bara in miƙa abun magana ga Ai Kullum. Na san ba zai rasa abun faɗa ba. Ai Kullum, na san kamar yadda dakata, zan baka amma kar kai sauri. Kamar yadda na ga dambanka da Garkuwan Kurma wannan satin, ka san na ce na ga bidiyon ka a Sokoto, Garkuwan Kurma ya ɗirke ka, kai mun musu ko musu kai mun. To gashi wannan satin ma na ga kamar ya ɗirke ka. To wannan satin na ajan waɗannan yara da kuma bikin Sarki Ɗan Isa, kana da shirin wannan rama wannan ɗirkar? Wai hannunka ne yake ƙin tashi ko kuma me? Na ga har zuwa kai ka daddanna wa hannunka reza. Hannunka ne yake ƙin tashi ko kuma dai a'a zafin duka ne ko kuma ne? Bari an baka abin magana, zan baka minti 2. Duniya tana jin ka.
Assalamu alaikum yan kallon. Maɗirki kenan, na ma fasa sallama wallahi kai.
To.
Gaskiya kaga ciyaman dan bai na da Bahagon Mai Takwasara. Da Allah.
Bahagon Mai Takwasa, ni bayanin ka na Garkuwan Kurma ke so.
Eh, wait now.
Eh.
A canza min dambe, a mayar min da shi.
Kana jin tsoron sa kenan?
A'a, shi ai saboda maganar da kai yanzu.
Kawai.
Ka sa shi ya hasala, a bar shi da garkuwar.
Kawai a bani da garkuwar kurma.
Da garkuwar kurma?
Eh, satin sama.
Ya fi dirke, ya dirke ka a Sokoto fa, ya dirke ka a A to Ibrahim ya kare kansa akan tambayar da ne masa.
A'a, shi za a yi kawai tunda shi yake son.
Wai ɗirka kake cewa ɗirka?
Eh, ka sa abun magana kusa da bakinka saboda duniya ta san cewa abin da faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Zan sa mutane bidiyon. Kare Kanka.
Ɗirka. Wai ɗirka. Ni ai ka duk da hannuna na kin tashi, ai ni har duka ɗaya ko ɗaya bai
Me ya faru hannunka ya ki tashi a Sokoto, ya ki tashi duka anan, me yake faruwa? Ka gaya wa duniya, kila mutane ba su san abin da ke tafiya ba, sannan kuma kila kai dai da ake duka kai ka san abin da ke
To ai wannan zuwan ta ne.
To.
Zuwan damba ne kawai, zuwan damba ne. A tare gaba kawai.
Yanzu ka yi alkawari ranar Lahadi kenan.
Hannun zai Ni zan sa, na ga reza kake kawo, zan sawo sabuwar reza ko kuma in sai sabuwar reza in ba autan dan Bunza ko aljanin Bahagon Nasarawa ya baka, saboda ajin ku ne wannan, ajin jamawa ne.
Ka ga ran Lahadi.
Idan ka ƙara ba mu kunya a ajin jamawa, matsala za mu samu.
Shekaran jiya ma na bada kunya ne.
A to an to ko da ke bara in ba bara ka fa zan da
Ko da kake mun wannan abun, ai don ni naushin garkuwar kurma ɗaya bai taɓa ni ba.
To bara zan da kanka.
Kake cewa ya ɗirka ya
A'a, bara in sake zan da kan, bara in ba autan dan Bunza.
Tukunya ce.
Bara in fara, bara in da kan ai autan dan Bunza. Autan dan Bunza, yi abun magana. Kai ne mai matasan dambe.
Ina jin ka.
Kuma ayi kullun yaranka ne. Ko aljanin Bahagon Nasara yaranka ne. Haka ne? Ramadan da aka yi wa ajo yaranka ne. Ka kalli damben ayi kullun da garkuwan kurma. Ya abin ya faru?
Sai ka ce kai ba ai kai ba bakon kallon nan ba ne.
A ni tambaya, ni dan jarida ne, tambayan ka nake, me abin ya faru?
To ai Wallahi ni ma ni kaina ne, ka gani ba dan jarida ba ne, amma ni zan iya dan jarida, zan irin ku zan iya muku tambayoyi.
To tambaye ni.
To kai ba bakon kallon nan ba ne ba. Kana da kana kallon abin nan, baka taba ganin bako wanda bai taba yin dambe ba ya zo buge wanda ya shekara 10 yana yi ba?
Eh.
Ka taba gani ko ba gani?
Na taba gani, na taba ganin gara ma wanda bai taba damba ba.
To akan me wannan zai bata ma? To
Ai shi na ga abin ya faru sau biyu a wajen sa ne.
A'a, dalilin da wannan zai baka
Kuma na yi interview da shi kafin a fara shi damban nan, yace ba haka ba ne. Kuma na interview da garkuwar kurma, yace a ɗaya da ɗaya suke, shi kuma yace sau ɗaya ta buge Sun yi a Sokoto.
Yanzu sun yi a ina ya bashi wahala?
Sun yi a jihar Nasarawa.
Eh, to ya buge shi?
Bai buge shi ba. Hannunsa ya ki tashi.
To ka gani.
A Sokoto ba na ji an ina jin wani ɗan jarida ma a Sokoto yana ce hannunsa fa ya ki tashi. To nan din ma na ji na ce wani yana ce hannunsa ya ki tashi. Wai wani jif wani abu ne yake faruwa? Ai shi nake son tambaye ka, kai ɗan damba ne, me sirrin?
Ai akwai abin da a zuciyar kai yake, ba za ka iya fitowa fili ka gaya kowa shi. Ko ba ka ba?
Eh.
Idan ya ce da gaya wani A shirye muke.
Yanzu dai wannan satin kun shirya? Kar ka cika da surutu.
Ai duk mai yau da gobe a shirye yake.
Yanzu bara in tambaye ka, yanzu ba ta ayi kullun ake ba, na ga ya ta girgiza kai.
Ta.
Ba ta ayi kullun ake ba. Yanzu da dambansa da ayi kullun ka da dambansa da Bahagon Mai Takwasara, wanda shine ɓanɓarewa ya sa, da na ayi da na garkuwan kurma, wanne ne kuka fi ganin tubus tubus?
To ai ni ba ni za a buga ba, shi zaka tambaya.
A'a, kai zan taba, kai ne uban gidansa ai.
A'a, shi zaka tambaya.
Ai da garkuwar kurma.
To ka ji da bakin shi ba ni mai Yawa.
Kai. Da garkuwan kurman ka fi so?
Ka ji da garkuwa kuma Alamun ku dan da ku.
Zan da kanka. Da garkuwan kurman da ayi kullun.
Ka gani zai yi dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Da garkuwan kurma din da Bahagon Mai Takwasara.
Eh.
Bara in je kan Aljanin Bahagon Nasara.
Aljan.
Sai da yan mage.
Aljanin Bahagon Nasara.
Shi da
Ka gaida yan kallo. To.
Kai, ka bari fa in yi magana fa.
To aljanin ta fara zuwa.
Rahmatullahi ta'ala barakatu, masoyanmu na faɗin duniya, ina gaida kowa da kowa. Ina gayyatar 'yan kallon mu gagarumin bikin da za a yi wa wa'annan yaran Alma da Aljanin Shagun Mala. Ina son 'yan kallo Da taron Sarki Dan Isa, ina son 'yan kallo, dan Allah ku ba mu haɗin kai yadda za mu ba ku haɗin
Sarki Dan Isa.
Ka san taron Sarki Dan Isa ana kwashe ta, zaka sallame ni ranan ko?
In Allah ya siya da ka san ni ne mai masaukin baki, za mu sauke su insha Allah.
Eh, zaka sallame ni?
Insha Allah.
To me ka shirya? Wa ka shirya duka?
Duk wanda kaddara ta
Ko da wa da wa ko ma waye.
Duk wanda kaddara
Wai yan kallo suna cewa wai kai barawo ne a dambe. Wai akwai sata. Haka ne? Ya salon satar take ne? Ga wa yan kallo.
Kai ga na matasa, horon na matasa ne fa. Autan Dan Banza, ka san arewa sai mai sallah.
Za mu ɓata ƙasa iyalan
Faɗa ko dan ko a kwana bayan kan.
Ai da yake ba za mu ja lokaci a wannan tattauna ba, akwai baran ƙara koma kan ayi kullum, na ga yana ta ƙofa, yana ta ƙofa, yana ta ƙofa. Kare yan kallo bayani.
Bayanin me za?
Ƙofar da kake yi.
Ai ya riga ya gama
Kawai.
A'a, wallahi sai ya ƙara bayani. Ina ruwanka?
Bayanin me kake son yi?
Yanzu ka ce ka fi so a ƙara dawo da shi da ayi kullum. Ka bar shi, ni sai na matsa masa ne.
Ya ce
Zan yi damba
damba biyu.
Damba biyu za ka yi?
Zan
Da Bahagon Mai Takwasara.
Eh.
Da garkuwar kurma.
Eh.
In autan na isa ma, in ya isa ya daure.
Wallahi da zai iya.
Ni da nake damba wajen huɗu ko biyar, idan na samu ma na ma dan ban da ma nan, eh, ana saurin tashi.
Kana da masoya.
Kudu da arewa zuwa.
Kudu da arewa da gurmaɗa.
Ba wai ba ne.
Wannan ajan Ku ne.
Ajon yaran mu ne. Garanti.
Aljanin Bahagon, aljanin Shagon Mada da kuma Arma Autan Ramadan.
Arma Autan
Wanne gayyata za ka yi wa? Sai dai Arma din na ji ya sa mana rikodin kamar ba aikin sa muke ba.
Mai jiran gado.
Yarima mai jiran gado kenan.
Me za ka ce, wanne gayyata za ka yi musu?
To assalamu alaikum yan kallon kudu, arewa, gurmaɗa. In dai ka san kana yi na yawwa. In dai ka san kana yi na Yawwa.
Ko baya yin ka ya zo.
Kuma ba ka yi na. Ina gayyatar ka ajan Arma Autan Ramadan da shi da Bahagon Shagon Mada.
Aljanin Shagon Mada.
Sannan kuma kada ku manta akwai biki na Sarki Ɗan Isa.
Na Sarki Ɗan Mai gidanmu.
Duk ranar
Mai gidanmu, uban gidan masu gida. Yawa, a nan Maraba Yanya.
Tun ranar Juma'a za a fara taro.
Jihar Nasarawa. In Allah ya yarda tun ran Juma'a za ku fara ganin 'yan kallo.
Eh, ayi kullun kafin ka
Butu butu muna nan, muna nan Maraba.
Ayi kullun.
Yan kai Maraba sai na fitar da ku kunya, kun ji?
Ayi kullun.
Yawwa.
Squatting.
Akwai squatting.
Ayi kullun. Kafin ka kafin ka mika abin maganar nan ga Idris Ɓamɓarewa.
Za a duki komai. Eh.
Wannan Ladi akwai ana sa ran zuwan yan damba da yawa. Wanda ke ba zan lissafa maka irin yan damban da za su zo ba, amma akwai yan damba Banda ɓangaren Jamus.
A'a, ka lissafa, lissafa. A'a, lissafa mana.
Akwai autan FBS, ana sa ran yana hanya.
To.
Akwai yaron da yake damba a Lagos ɗin nan.
Gawa ɗaya.
Wannan yaron da yake damba a yawan da ya fi zama a Lagos, gurin maɗan nan da ya fi zama a Lagos.
Shagon Jango?
Jagon Jango. Akwai shi ma ana sa ran zuwansa.
Allah kawo shi
Akwai su Rabe, akwai su Yar Mage.
Kai, satin nan ya
Duka duka akwai dai yan dambar da yawa wanda za su zo. Wai ayi kullum, ni na san duk da nake cewa dai an ɗirke ka, na san kai jarumi ne. Duk wanda ya kalli damban ka ya san jarumi ne ka, duk inda jarumi kai ya san Ayi kullum, ayi kullum.
Ayi kullum baka ji an ce.
In aka ce ayi kullum, yayi duka kullum fa kenan.
Ko
Eh, in ka yi damban nan guda biyu da safe, na san ila damban ba ta ishe ka, da yamma kake so ka ƙara buga, ka ƙara duka. Amma kan mu doki ɓangaren Gurma, mu doki ɓangaren kudu.
Da yamma. Kudu?
Akwai Rabi, eh dai Rabi an ce kamar tsoron sa kake ji ko?
Na fi son Ba mu taɓa da kawai ta fata kawai.
Kawai ni ina so, kawai ni ina A ni ina son ranar Lahadi kalle nan. Ranar Lahadi kai min damba huɗu.
To.
Kai damba biyu da safe, kai min damba biyu da yamma.
In Allah yadda za a
Damba huɗu.
Abin da za a yi kenan.
Na ma alƙawari wallahi sai na yi.
Ka ji mai gida, ka ji mai gidanka ya faɗa haka fa.
Ya sun sai na yi.
Damba huɗu.
Ko zan motsa ƙashin wuya na ya balle sai na yi.
Eh. Ba Eh.
Yauwa. Yau yan kallo kar ku manta.
Zan zo ka kulle mun, kai ma zan zo ka kulle mun.
Komo. Ku yi squatting da wannan.
To ba ni kafin su squatting din.
Yauwa.
Ɓamɓarewa. Menene ya kawo yake baka ƙwarin gwiwa wajen shirya irin wannan ajo? Ka shirya wa a Ramadan ajo a wannan sati da ya gabata, kuma yanzu ka zo ka ƙara shirya yaran nan ajo. Menene yake ƙara ma ƙarfi ƙwarin gwiwa?
Abin da yake ƙara min ƙarfin gwiwa, iya abin da ya kamata kenan mu yi, mu taimakawa yaran nan. Kuma babu abin da yake bani kwarin gwiwa shine duk wani wanda muka mai ajo, abin da muke mai yana amfani da shi ya tallafa wa kanshi, ya tallafa wa iyayen shi. Ina jin daɗin wannan abin da addu'o'in da iyayen suke musu suna mana, mu ma yana samun mu. Muna mika godiya, kuma muna mika godiya wa iyayen yaran nan gaba ɗaya. Duk wanda ya haifi ɗa ya mai fatan alheri duk sana'an da yake yi, in dai ba wanda ya saba wa dokan kasa a ce ka je kana taɓa kayan wani ba. Ni abin da ba ma so shine taɓa kayan wani. Yanzu kaga akwai wasu wadanni ma da suka zo wanda za su yi dambe ranar Ladi, Allah bai yi ba, da karmin kwaro da babban kwaro, su ma ina ga zan gayyato su, zaka zo ka hira da su.
Yan gajejjeran nan Kenan.
Eh. Gajejjerun nan. To in Allah kai mu ran Ladi, sun ce su ma za su yi damban nan, saboda ajon Arma sun ce suna tare da Arma da Bahagon Shagon Mada. Sannan babu abin da ya mun daɗi.
Na ga Arman ma shi ke daure ɗaya hannu ranar.
Babu abin da ya mun daɗi kaman karrama shi mai girma mai daraja a Sarki Dan Isa.
Sarki Dan Isa.
Abin da ya bani kwarin gwiwa, Sarki Dan Isa ya ba da gudunmawa a harkan dambe kuma tsakanin shi da Allah, wanda babu abin da za mu gaya mai sai dai mu ce Allah ya mai albarka, Allah ya wa iyayen shi albarka. Shi yasa ƙungiyar damben jihar Nasarawa ta shirya mai wannan abin, kuma mun gayyaci mai girma Commissioner of Sport na jihar Nasarawa, shi zai zo ya bashi wannan award a cikin wannan gida. Za mu karrama shi a cikin wannan gida a wannan Lahadi. Shi yasa kaga jama'ar shi ma za su fara zuwa tun ranar Juma'a, wanda kuma in ma sha Allah za a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi ba a wannan gida. Abin da muke kira ga masoya kallon damben gargajiya, kowa ya zo da manufa mai kyau, a yi wasa lafiya, a tashi lafiya, kuma a taya mu da addu'a. Duk abin da muke ba mu muke yi ba, ba dabarar mu ba ne, ba ilimin mu ba ne ba, Allah yake yi. Saboda haka muna mika godiya wa masoya kallon damben gargajiya na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna mika musu godiya, kuma muna mika ma masoya kallon damben gargajiya. Sarki Dan Isa Foundation kuma, wannan abubuwan da kake yi ka ci gaba da yi, Allah kuma ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara tallafawa.
Sannan muna mika godiya wa manya-manyan supporter mu na Najeriya kamar su Alhaji Haka Shankari, su Alhaji Tanko daraktan magina. Muna mika musu godiya, su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari. Mun kalli gudumawa da kuka ba Ramadan, masoya kallon damben gargajiya, duk abin da kuka yi wa Ramadan ni kuka yi wa, saboda ni na sa wannan biki. Na ji daɗi abin da kuka yi, kamar su Oga Buhari da manya-manyan supporter mu.
Sunayen ɓangare ba su lissafa, akwai wanda
A ai akwai wani mai gidanmu a nan kasuwan 'yan gwari.
Da bai ji sunan shi baya.
A wannan wanda aka yi hira da shi ɗin nan.
Eh, wannan.
Gidana ne ba.
Eh, Gwaska, Gwaska, muna godiya da abin da kake gudumawa da kake ba 'yan damben Jamus da kudu da arewa. Muna godiya. Kuma Alhaji Wasai Soja yana ƙoƙari da kudu da arewa da gurmaɗa, shi ma yana musu alheri. To haka muke so, saboda in ba kudu ba gurmaɗa, in ba gurmaɗa ba kudu. Dukan mu haɗa kai mu zama to uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ka ba wannan 500, wannan ka bashi 500, wannan ka bashi 500, zai taimaka wa kanshi.
Kaga abin da Alhaji Zurmi ya fi ƙarfi kenan ma.
Sannan Autan ɗan Bunza, kai kake da matasa, ina so aka yi ajo ma yaran nan, don Allah a je a shirya musu foundation mai kyau, kamar ma baran ma Arma da yake tare da kai. Ina son yaron nan ya zama to cewa ya samu fili, ko da ɗan ƙarami ne ya gina, saboda yaro tun yanzu ne zai neman ma kanshi, saboda idan ya girma nan gaba ya gama, to in ka gama ginin ka, kaga kasuwanci kawai za ka kama. To dama abin da ake so kafin ka bar dambe a ce ka kama kasuwanci. Saboda haka muna fatan alheri, kuma muna godiya wa duka 'yan dambenmu na Najeriya wanda suke ba da gudumawa. Wa'yansu suna biyan kuɗin mota aljihunsu, wa'yansu kuma sai mun tura musu kuɗin mota. Duk lokacin da muka gayyace su ajo suna ƙoƙarin zuwa. Muna musu fatan alheri, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka mu duk wani ɗan dambe da alheri.
Duba da lokaci na Na hararar mu.
Mun gode.
A Autan ɗan Bunza, kulle mun wannan shiri, domin zaka kulle mun wanda ban tambaye ka ba.
To, mu dai duk abin da za mu faɗa mu an faɗa an ƙara faɗa, kuma mun an daɗe ana ganin mu, ba wai yanzu ba ne, ko ba ka ba. Wanda muke fata dai ka amanta da yau Annabi salati, ko ba ka ba? Allah ƙara Annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna miƙa kowa gaisuwa da dubban isa da kuke mana shi taimako daga mu da manyan mu da yaran mu da na sama da mu da media side, ka gane ai, da defendu da striker da yan baya. Muna godiya abin da ake mana alkhairi, mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Ai aljanin Bagon Nasarawa, me zaka kulle mun da shi?
Yauwa.
Me zaka kulle mun da shi? Kana kallon kyamara.
Wallahi za a dawo.
Da shi za ka kulle mun?
Dan bana za ka yi mana ranar Lahadi.
Dan ba nawa za ka yi?
Baba, dambe nawa kake son a yi ma?
Kai Dambe huɗu nake so ka mun. Kaga shi ma dambe huɗu za ka yi man dambe huɗu.
Dambe huɗu. Insha Allah, ni kawai abin da nake roƙon Allah, Allah sa 'yan damben su zo.
Wallahi dambe biyu zai mana.
Dan kar su cika mana baki kuma su ƙi zuwa.
Kowa na nan.
Kawai abin da muke son kenan, su zo. Kawai su zo.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu.
Ga Messi na 'yan dambe fa.
Ya isa.
Lamine Yamal.
Kuma kamar yadda kamar yadda kuka sani dai, ranar Ladi
Ƙarya kake.
Waye mai kafa ta ɗan durin uwa? Gaskiya.
Ranar Ladi ne za a yi wannan gagarumin taro, wanda yake taro ne na ajin waɗannan yara da kuma taron Sarki Dan Isa Foundation. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar kullum dai, sunana Ali Muhammad bi salam.